Maraɗawa, kun nuna kishin ƙasa, kun nuna cewa lallai ƙasa ce a gabanku. Fami, ku zo ku ji labarin wanga bawan Allah. Assalam fami, fami, ku zo mu jinjina ma wanga bawan Allah. Wato a haka muke gane 'yan kishin ƙasa. Wato biyo bayan bayanan da muka samu, wanga mutumin iya ɗaya daga cikin wakilan al'umma da cewa Conseil Consultatif, wanda suka hito daga jihar Maraɗi, inda bayanai suka nuna mana cewa ya ɗauki duk albashin shi, ya ce a zuba shi a cikin gidauniyar taimakon ƙasa. Wanga ya hito daga jihar Maraɗi kenan. A hakan muke gane masu kishin ƙasa, a haka muke gane wanda suna iya yin wani abu saboda al'umma. Jama'a, ku hito mu taɓa mawanga, mu bashi kuma kuzari, muna buƙatar kuma ire-iren shi. A yanzu dai jihar Maraɗi ta yi kankat, ta shiga gaban kowa wurin nuna kishin ƙasa. Fami, mu yaba ma wanga bawan Allah. Ina gani sunan shi Ɗan Maraye. Ɗan Maraye ake ce mishi, Ɗan Maraye, lalle nan gurin kayi aikin da ya kamata a ce kowane ɗan majalisa mai kishin ƙasa ya yi. Ɗan Maraye, muna jinjina ma. Wannan kayi abun a zan a gani, kuma duk wanda ya ce haka mu za mu hito mu jinjina mashi, kuma insha Allah za mu kama ma a tahiyarka. Ɗan Maraye kenan daga jihar Maradi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwana masoya na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Jiya kun ga nasarori irin wanda sojojinmu na Nijar FDS suka samu akan makiya. Wanda wannan abubuwa da kuke gani, wato shirye-shirye ne na ƙasashen da suke makiya ga ƙasashenmu na Sahel, laifi DIS. Sannan wannan abubuwa ne wanda Turawa suka dasa mu ƙasashenmu, suka sa waɗansu mutane da jahilcinsu suke ɗauka bindiga suna kashe mutane. Mutum da an musulmi sai ka yi to ka ce wai kai musulmi ne, ka kashe musulmi. Yau ku diba ku gani wannan abu da aka yi jiya, haka aka so a yi a ƙasar Mali. Jiya su ma Mali sun ci galaba, sun kashe wannan 'yan ta'adda da dama. Wato su yi wani reunion ne, wanda wannan reunion da Allah ya ba su nasara, da abin da za su yi a ƙasar Nijar babban abu ne wanda sai an yi babban juyayi a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ta Allah ba tasu ba, tare da bayanan sirri da ake samu da jirgi wannan marasa matuƙi wanda yake hango abubuwa na danger, ya zo ya kai hari a inda aka ga wannan danger. A nan nake jan hankalin 'yan Nijar waɗanda suke da wata manufa wadda ba ta alkhairi ba. Mutane su yi ta hitowa, ina jiragen da an ce an sayi, ina kaza, sojojinmu na Nijar ba su da makamai, ministan tsaro ya yi kaza, sojojinmu ba su da makamai, ba su da wani abu. Mutane da dama sun hito su yi ta irin wannan magunguna kash. Yau gashi kun gani a hili, sojojinmu suna da makamai, kuma aka ce rana dubu ta ɓarawo, amma rana guda ta mabi sahu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, kiran mu gare mu shine mu taya wannan shugabanni da addu'o'i domin dan ƙasar mu ta Nijar. Wannan shugabanni da suka zaka masu albarka, General Darme Abdurrahman Tchiani da shi da makarabban shi sun zaka ne domin su kawo ci gaba a cikin ƙasarmu, ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Akwai mutanen da idan 'yan ta'adda suka zo suka yi karan aiki, za su ɗauko wannan abu su yi ta gwadi, ai 'yan ta'adda sun kai hari kaza, ai 'yan ta'adda sun kai hari kaza. A jiya babban nasara da ƙasarmu ta samu, babban nasara da sojojinmu suka samu, waɗannan mutane sai muka gane su shiru, ba wanda hito ya nuna murnar shi da cewa ƙasar Nijar ta samu nasara, FDS ƙinmu sun samu nasara akan makiya. To ku sani, da mai yaɗa ta'addanci, mai yi musu farfaganda da ɗan ta'adda duka guda ne, ba wani bambamci da su da 'yan ta'adda, saboda su ma 'yan ta'adda ne. Duk wanda yake ɗaukowa abin ta'addanci ya yaɗa, to da shi da ɗan ta'adda duka guda ne. Mu sani da cewa ƙasarmu ta Nijar ita ce wadda Muke son mu ga ƙasarmu ta canza, ɗan Nijar ya samu aiki a cikin ƙasar Nijar, komi ya canza a cikin ƙasar Nijar. Wannan shine zagon mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Mu sani da cewa wannan ƙasa tamu muna nuhin mu yi kuɗinmu namu na kanmu, kuɗin da suka shahi les pays AES, les trois pays. Muna da arziki na ma'adanai a cikin ƙasashenmu, kuɗinmu za su yi ƙarfi. Sannan wannan Confédération de AES ita ce magauta suka son su ga ta wace, to ta Allah ba tasu ba. Wannan fashin baki da ni, 'yan uwa, ina son ku watsa wannan bidiyo. Allah ya ba mu zaman lafiya duka 'yan Nijar, duk inda muke, diaspora da ko ina a cikin faɗin Nijar. FDS ƙinmu Allah ya kare su. Malumman da suke addu'o'i domin ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya taya ku da addu'o'i da irin jan ƙoƙarin da kuke yi kuna addu'o'i domin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya haɗa kawunan mu da duka ƴan uwanmu ƴan Nijar baki ɗaya. Waɗanda ba su gane ba, Allah subhanahu wata'ala Allah ya mai musu shirin su a kansu su kaɗai. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya na faɗin duniya duka, duk ina muku fata alkhairi, ina gaida ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wato ba tsawon watannin da muka yi ba muna kokowa shi muke kallo, shi zai sa mu hwasa kokowar da muke yi. Wannan ba aƙidar mu bace ba. Yau shekara guda inda ƙungiya take fafutukar cewa a samo sauƙi ga al'ummar Nijar. Abin da zai sa mu yau ƙungiya ta tsaida ayyukanta na ganin cewa ta tsaida yaƙin cewa a kawo ma al'umma sauƙi, to idan muka gane ke cewa waɗanda ake ma yaƙin karan kansu yaƙakka suke, to a lokacin lalle za mu fahimci cewa ya kamata mu je mu shiga ayyukanmu. Wanda ma ake ma ba su damu ba, har a samu ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda wani bawan Allah ke cewa ɗan Nijar kana mishi yaƙi iya yaƙalka. Mun ga haka nan, amma mi ba ma taɓa ƙasa a gwiwa ba, saboda shekara guda ce muka yi muna neman wato wannan sauƙin. Kenan in shekara 10 za mu yi, matuƙar muna da goyon bayan al'umma kuma sun san ana yi, to za mu ci gaba da yi sai mun cimma nasara. Amma in wata ɗaya za mu yi, ko daidai shekarar ga da muka yi, za mu yi bilan magana ke cewa shin al'umma ta ba da gudunmuwa, tana ba da gudunmuwa ko ba ta badawa? To a lokacin muna iya ajewa mu ma mu san cewa to ya kamata a ce mu je mu kamma wa'ansu abubuwan da za mu yi, saboda mi mun yi iya namu. Allah na shaidu, mun ba da duk wata gudunmuwa da ya kamata a ce ɗan ƙasa mai kishin al'umma shi ya ba da, mun ba da. Wannan kokowar yau shekara ɗaya kenan. Dalilin kokowar mai sa aka samu ƙarin mega 100-100 a cikin kamfani uku wanda muka sha muke ganin cewa sun fi kowane kamfani tsada muke yaƙar su. Nan ina magana cewa an samu augmentation ta Sammo da kamfanin Moov da kuma kamfanin Orange. Inda kamfanin Airtel ya yi kunnen ƙashi ya nuna cewa ƙarfi gare shi, ba maganar talakawa bace ba a gaban shi. Da haka ya kamata 'yan ƙasa mu san cewa me yasa muka zaɓi Airtel ita karan kanta kaɗai, muka maida ta gehe, muka ce za a mata yajin aiki 9 ga wata zuwa 10 ga wata a daidai wanga watan da muke ciki, da cewa watan 9, da cewa le 9, le 10 juillet 2025. Da haka wannan shine dalilin. Gaskiya Airtel sun nuna cewa ƙarfi gare su kuma sun yi kowa mabiya. Mai waye kamata a ce ya ma kanshi tsaye? Al'umma ce. Kenan mutane su ga cewa alhamdulillah kokowa mu ce ta kai ta sa aka ƙara wannan sammo sammo da aka ƙara. Da haka ƙarshen magana ita ce, wai shan lokacin shekara guda da muka yi, ko ko za mu ƙara yi, ko ko za mu shekara 100, mu matuƙar al'umma za ta ba da goyon baya, insha Allah za mu ci gaba da kokowa. Matuƙar kuma gani ke al'umma karan kansu abin ba su ɗauke shi ba mu wanda muke yi, a lokacin muna iya cewa to alhamdulillah, salamu alaikum. Mu dai mun san sare cewa muna tahiya akan abu uku ne, wanda duk wanda zai zo ya kalubalanci wanga tahiya kana iya mashi wagga amsa. Ta farko ita ce, ƙungiya tana kokowa akan cewa mega yayi tsada a ƙasar Nijar. Data mega ta yi tsada a ƙasar mu ta Nijar. Ɗai kenan. Inda muka bincika cewa akwai ƙasa makwabciya wadda in ka samu giga guda akan dala 30 ake ba da shi. Mu nan gurin sai ka sa kusan 2,600 ko 700 ka samu 1 gig. Muga cewa yayi tsada. Muga cewa yayi tsada, 'yan giga yayi tsada kenan, mega na da tsada. Wannan muna taya akan shi. Na biyu, rashin ingancin réseau karan kanshi.
La mauvaise qualité, ba mu da réseau mai kyau. Kuma haka ake cin kuɗin talakawa, kuɗin al'umma. Réseau bai da kyau, kana magana ba a shinka, amma kuma kuɗin ake ta cirewa. Na uku, satar da ake ma al'umma idan réseau ya lalace, ba a maida ma mutane lokutan da suka rasa. Me yasa? Sai dai kamfani ya zo yana ba talakawa haƙuri cewa ku yi haƙuri da matsalar da muka samu. Bayan wannan haƙurin, kamfani ya ci kuɗinka, ya ci banza, dole sai ka sake sawa an su. Da haka mu akan wanga abu muke tahiya. Idan mutum ya so ya kushe tahiyar ga, kamar ka bashi wagga tambaya uku: shin réseau iya da inganci ko bai da inganci? Mega tana da tsada ko ba ta da tsada? Shin ana ma al'umma sata idan réseau ya lalace, ana maido musu kuɗin su ko ba a maido musu kuɗin su? In nace kuɗi, na magana forfait internet ko kuma forfait appel. Lokutan da aka rasa awa 1 ko awa 2 ko ini guda ko na biyu, shin da ƙarshe kamfanin nan suna maido ma al'umma shi ko ba su maido ba? Idan mutum ya baka amsa, kai ka yi aiki da hankalinka. Wannan shine tahiyar mu. Da haka ba magana bace ta wai tsawon shekaru shi zai samu hwasa dan an jima ba a samu biyan buƙata ba. Wannan bai samu hwasa matakar muna da goyon bayan al'umma. Amma in awa 1 za mu yi, muga rikicewa al'umma ba ta ba da goyon bayan da ya dace, har ma a samu masu yaƙar tahiya, to a lokacin muna cewa salamu alaikum, mun yi iya namu, mun nuna iyauci a matsayin mu na 'yan ƙasa, mun ba da duka abin da ya dace tsawon shekara guda, har aka kai aka samu augmentation ta samu. Jama'a, wannan shine tahiyar mu. Kuma insha Allah muna kira ga al'umma cewa su shirya 9 ga wata, 10 ga wata na wanga watan, su yi tsaye don ƙaurace ma kamfanin Airtel game da duk wani abubuwa na shi kasuwancin shi. Wannan shi zai sa insha Allah za mu samu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku ne da kullum Peace Ambassador, dan ku mai son zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.